Ga labaran duniya daga Dala 360.
Farko ga muhimman kanunsu. Rundunar tsaro ta Civil Defense ta ƙaddamar da jami'an tsaro na mata zalla domin samar da tsaro a makarantun Abuja. Gwamnatin jihar Zamfara ta musanta ciyo bashin Naira biliyan 14.26. Daga ƙetare, Isra'ila ta kashe wani babban kwamandan dakarun juyin juya halin Iran. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Talata, 23 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Afrilun shekara ta 2024. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Saratu Halir Muhammad Kurna. Shugaban rundunar tsaro na Civil Defense NSCDC reshen babban birnin tarayya Abuja, Olusola Odumosu, ya bayyana cewa rundunar ta kafa jami'an tsaro na mata zalla domin samar da tsaro a makarantun jihar. Wannan sanarwar na ƙunshe ne a wata takardar da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Samuel Idoko, ya fitar a makon jiya. Odumosu ya ce rundunar za ta riƙa samar da tsaro a duka makarantun da ke Abuja. Sannan ya ce hukumar ta horas da matan na tsawon kwanaki 3 domin tabbatar da sun gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Odumosu ya hori matan da su zage damtse wajen gudanar da ayyukansu cikin ƙwarewa da sanin ya kamata. Ya yi kira ga makarantun Abuja da su yi rijista da cibiyar samar da tsaro na makarantun na ƙasa da hukumar ta buɗe domin amfana da wannan ƙoƙari na gwamnati. Gwamnatin jihar Zamfara ta musanta ciyo bashin Naira biliyan 14.26. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa bata ciyo rancen kuɗin Naira biliyan 14.26 ba, sai dai kuɗin wani ɓangare ne na kuɗaɗen da gwamnatin da ta shuɗe ta ciyo na Naira biliyan 20. Wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan jihar ta Zamfara, Suleiman Bala Idris, ya fitar, ya ce gwamnatin bata ci wani bashi a gida ko waje ba tun bayan hawan gwamna Dauda Lawal. Muna so mu fayyace rahoton ofishin kula da basussuka DMO cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ciyo bashin Naira biliyan 14.6. Gwamnatin jihar Zamfara ba ta taɓa neman buƙatar karɓar rance ba ko tuntuɓar majalisar jiha ko ta ƙasa domin neman wannan buƙata. Sanarwar ta ce ya kamata jama'a su gane cewa gwamnatin baya ce a jihar ta ciyo bashin kuɗi na Naira biliyan 20, amma ta kasa karɓar kuɗaɗen duka. Gwamnatin da ta gabata ta karɓi Naira biliyan 4 daga cikin rancen biliyan 20 da aka nemo domin aikin filin jirgin sama na Zamfara, duk da cewa ba a yi amfani da kuɗaɗen ba. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360, tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram Dala 360, har ma da kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ɗora. Daga ƙasashen ƙetare, Isra'ila ta kashe wani babban kwamandan dakarun juyin juya halin Iran. Wani harin da Isra'ila ta kai ya lalata ginin ofishin jakadancin Iran da ke Damascus, babban birnin ƙasar Siriya, lamarin da ya yi sanadiyyar mutuwa da kuma raunata mutane da dama. A cewar hukumomin ƙasar, kafofin yaɗa labaran Iran sun ce an kashe jami'an diflomasiyya da dama a harin da aka kai a yammacin birnin. Wani babban kwamandan dakarun juyin juya halin Musulunci na Iran, Mohammad Reza Zahedi, na cikin waɗanda suka mutu, a cewar kafar yaɗa labaran ƙasar. Bayan harin, rundunar sojin Isra'ila ta ce bata ce uffam ba kan rahotannin kafafen yaɗa labarai na ƙasashen waje. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa rundunar tsaro ta Civil Defense ta ƙaddamar da jami'an tsaro na mata zalla domin samar da tsaro a makarantun Abuja.
Gwamnatin jihar Zamfara ta musanta ciyo bashin Naira biliyan 14.26. Daga ƙetare kun ji cewa Isra'ila ta kashe wani babban kwamandan dakarun juyin juya halin Iran. Karin maganar mu a yau cewa yake, horo ba kisa ba ne, gyaran hali ne. Horo ba kisa ba ne, gyaran hali ne, karin maganar mu a yau Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran ya kuma tace su, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi, sai Umar Isa Umar Sharaɗa ya sada ni da ku. Sai ni da na karanto, Saratu Halar Muhammad Kurna, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360, tashar albarka.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.